Abubuwa uku wanda Samsung za ta iya, iPhone za ta iya, amma kuma Samsung za ta iya yin shi yadda ya dace. Abu na farko shine samun application. Ni misali, kun ga iPhone ba kowane application zaka je ka samu ba. Kamar mun wa kuma misali wanda muke dan irin aiki na thumbnail haka, YouTube ko wani abu, in ka je kai searching din Pixel App ba za ka samu ba. Application asali na Pixel Lab ba za ka same shi ba a cikin App Store. Sannan abu na biyu, akwai tsayin kyamara. iPhone, kun ga duk da iPhone akwai kyamara ne, amma kuma asalin tsayin kyamara sun ya fi na iPhone tsayi. Wannan kan babu ma magana a tsaya bambanta. A nisan kyamara kenan, misali idan kai zooming da Samsung, so na Samsung ya fi na iPhone tsayi. Abu na uku kuma shine copy and paste. Copy and paste na iPhone yana da wahala, saboda yanzu misali copy and paste, in ka je ka ɗauki abubuwa kamar guda 10 a turo maka a jere, wanda zaka je ka ɗauke su duka a lokaci ɗaya, sai ka je ka ɗora su a wani gu. Idan iPhone ne, ba zai ka ɗauke su duka ka ɗora su akan clipboard ɗinka ka je kai paste ɗinsu ba. Amma idan Android za ka iya ɗaukar su gaba ɗaya guda 10 nan, ka je ka inda za ka ɗora shi, ka buɗe clipboard ɗinka, sai ka dinga ɗora su ɗaya bayan ɗaya. So wannan su ne abubuwa uku wanda iPhone tana yi, Android ma tana yi, amma kuma Android za ta iya finsa. Misali Android kamar Samsung Infinix kenan, to za su iya yin sa sama da yadda iPhone take.